Bayan zuga ta da aka yi, mahaifiyar Maryam ta ci da Alhaji Alhaji Mai Nasara dole ya saki Maryam ɗin, tunda Maryam ɗin ta nuna cewa ba ta haihu tare da shi ba, kamar da yadda za mu gani a cikin wannan shiri. Sannan kuma kasance da mu domin jin ina amsar da shi Alhaji Alhaji Mai Nasarar ya bawa mahaifiyar Maryam ɗin, inda ya nuna cewa shi fa ba zai iya sakin matarsa ba. Kamar da yadda muka gani a cikin labarin na wancan satin, mun ga inda wato mahaifiyar Maryam, ko kuma ce mun ga inda ta tsaya, inda aka nuna cewa da ta Asiya tana da ciki, sannan kuma mana da tana da juna biyu da Alhaji Alhaji Mai Nasara. Kuma da ƙarshe da mahaifiyar Maryam ta shigo gidan Maryam ɗin a lokacin da suna wurin aiki kafin su dawo, inda kuma ta sha alwashin cewa dole sai dai wato ita Maryam ɗin ta kwara ta ƙyale Alhaji Alhaji Mai Nasara sarabu da wannan aure, saboda ta ƙwarce a ranta cewa ba za ta haihu tare da shi ba. Ya kamata da kwasan mu domin jin irin amsar da Alhaji Alhaji Mai Nasara ya bawa mahaifiyar Maryam ɗin. Idan ba ku manta ba, wannan yunkuri nata ba wannan ne karo na farko da ta fara yi ba, ko a kwanakin baya ta taɓa yin wannan yunkuri na cewa dole sai da Mai Nasarar ya sakar mai tarka ya sakar mata yarta, tunda wata san ƙudurin cewa ba su haihu tare da shi ba. Bayan hakan ya faru ne da aka samu labarin cewa ta Asiya tana da ciki. Wannan abu ya bukanta wa maman Maryam rai, inda ta zo wannan gida kuma sannan ta sha albashin cewa dole saka mata ya ta zai ta mai lafiya wanda zai iya wato ba ta ciki ta yi kamar daina magani a cikin wannan shiri. Wannan kuma a yanzu wannan gaba ake sai da kuma Mai Nasarar da irin halin da ake ciki ba zai iya sakin matarsa ba, kuma hakan ya bayyana a cikin wannan shiri. Mana ya kuke gani a cikin wannan, me zai faru bayan Mai Nasarar ya furta mahaifiyar Maryam cewa shi fa ba zai iya sakin matar tashi Maryam ba, sai dai a yi haƙuri? Umma, ya kuke gani, wani mataki kamata umman tashi ta ɗauka? Sannan kuma me shawarar ku a nan? Tofa wata sabuwa, yanda mahaifiyar Maryam da kuma goggonta suka sako ta a gaba saboda abin da suke gani kamar ta hauka na ƙoƙarin amincewa tare da zabawa Alhaji Al'amin Mai Nasara mata wadda zai aura. Na fatan za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Jama'a, barkan madawar haka, sannan mu da saduwa a wannan tasha. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, sai a tauriya ta na subscribe, kana kuma ku taɓa alamar kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A shirin da ya gabata a cikin Labarina, mun ga inda wato kawar Maryam ta ce ta kunna Maryam ta mota bayan ta gano dukkanin sirri na wanda Maryam ɗin take ƙoƙarin zabawa Alhaji Al'amin Mai Nasara matar da zai aura. Gano wannan sirri ke da wuya yasa wannan kawa ga Maryam ta yi tattaki inda ta je har Abuja domin ta ji gaskiyar lamari akan wannan la'abu, inda kuma ta samu bayani daga bakin mai ita, ma'ana dai Maryam ta ba ta labarin dukkanin abin da yake faruwa na ƙoƙarin wato aurawa Alhaji Al'amin Mai Nasara ƙawarta Zinaru, inda ita kuma wannan gawa mata Maryam ta nuna mata kamar hakan yayi, inda ta nuna mata kamar ta ji daɗin wannan lamari. Amma kuma sai dai da ƙarshe ta zagaye inda ta je har gidan mahaifiyarta tare da nuna faɗa wa mahaifiyar mai ɗin idan faɗan da ake ciki na ma'ana dai abin da Maryam ɗin take ƙoƙarin aikatawa, wanda ita wannan kawa ga Maryam ɗin take ganin wannan hauka ne, in ta bayyana cewa a yanzu haka Maryam tana can tana ƙoƙarin wato tana ƙoƙarin saka kanta inda za a ƙwace mata Alhaji Al'amin Mai Nasara, kamar da yadda ta faɗa wa mahaifiyar Maryam ɗin. Wanda kuma mahaifiyar Maryam ɗin sun ba su ji daɗin wannan labari ba. Abin da zai kasance bayan an faɗa wa mahaifiyar Maryam wannan lamari shine zai ba ku mamaki. Sanin kanku ne, dukkanin mata babu wacce take son kishiya, kamar da babbar mace ko karama, babu wacce take son kishiya sai dai idan an fi ƙarfinsu ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda yanzu haka bayan mahaifiyar Maryam ta samu wani labari, ta yi tir da Allah wadai da matakin da Maryam ta ɗauka na ƙoƙarin aurawa Alhaji Al'amin Mai Nasara mata, duk da cewa mahaifiyar Maryam ɗin ta fahimci cewa ita Maryam ɗin tana ƙoƙarin yin hakan ne saboda ma'ana dai saboda su su samu ‘ya'ya, ma'ana dai Al'amin Mai Nasara ya samu ‘ya'ya, saboda sun riga sun san da cewa ita Maryam ɗin ta kasance a yanzu inda za su haifi ‘ya'ya da za su iya haifan sikila. Wanda kuma idan ba ku manta ba, mahaifiyar Maryam ɗin ta ba da shawara da cewa su je su haƙura su dangana su fawwala wa Allah su haifi ‘ya'yansu, kila ma ‘ya'yan sai su zo lafiya kalau ba tare da wacce matsala da ake tunani ba. Wanda cikin zaɓin da mahaifiyar Maryam ɗin ta bayar har da na cewa ko kuma ta sawwaƙe ko kuma ita Maryam ɗin ta nemi saki daga Alhaji Al'amin Mai Nasara.